Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa akan watannin ɗaukan ciki, abin da ya kamata mai ciki ta rinƙa yi. Malama, bismillah, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ana mana bayani ne akan wata na shida.
A wata na huɗu.
Na huɗu, afuwan malama, wata na huɗu.
Muna magana akan wata na huɗu.
Mm.
To kamar yadda muka yi bayani muka kakkawo abu wannan halittar da ake halitta a wannan wata ɗin.
Mm.
Wasu daga cikin ɓangarori jiki shi ma waɗanda ake halitta a wannan lokacin, mun ce a lokacin ne ake halittar gashi na jikin mutum, a lokacin ne ake halittar zufar shi, a lokacin ne kuma ake halittar wannan kitse.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma muna magana akan ita wannan fata ɗin.
Mm.
Ba wai haka nan Allah ta'ala yake zuwa yana shimfiɗa ta ba a jikin mutum. A'a, kafin a yi wannan fata ɗin akwai wasu sinadarai waɗanda a wannan lokaci ɗin Allah ta'ala yake halitta su ma.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Waɗannan sinadarai ɗin ne su ne suke kare wannan fata ɗin daga faɗawa wani ciwo ne, wasu abubuwa, duk dai wasu abubuwa da za su samu wannan fata ɗin. To a lokacin ne Allah ta'ala yake halittan waɗannan sinadarai ɗin waɗanda za su riƙa ba wannan fata ɗin ta jikin mutum yauwa kariya.
Mhm. Mm. Kariya kenan. Mm.
To sannan sai aka ce a lokacin da ake halitta ɗin, to hankali a hankali za su riƙa girma.
Mhm.
Kaman shi wannan zufa ɗin a haka a haka in Allah ta'ala ya halicci wannan zufa ɗin, to a haka ita ma wannan zufa ɗin za ta fara yawa.
Mm. Mm.
Haka kitse ma, haka ita wannan fata ɗin.
Mm.
A lokacin ne ita wannan fata ɗin, ba wai lokaci ɗaya idan aka halicci wannan fata ɗin ba to kawai take zama irin wannan fata ɗin ta mutum.
Mm. Mm.
A'a, a hankali a hankali ita wannan fata ɗin take yin girma sai ta koma yanda yawwa yanda ya kamata, yanda shi Allah ta'ala yake so ya ga ita wannan fata ɗin ta mutum.
Mhm. Mm. Ya kamata ke. Mhm.
Sannan kuma sai ana wannan a lokacin ne kuma ake samun zuciya.
Mhm.
A cikin wannan wata ɗin ake samun zuciya.
Mm.
Ita wannan ba wai ana samun zuciya ba. Wata na farko mun ce ana halittar zuciya.
Mm.
To a wannan wata na huɗun ita wannan zuciya ɗin za ta riƙa bugawa a hankali a hankali.
Mhm.
Za ta fara aikinta kenan.
Mhm.
Tunda kin gani an halicci kai, sannan kuma gashi an shimfiɗa fata, to kin gani da kuma wasu abubuwa, sannan kuma ga leɓe da aka halitta da su harshe da sauransu, duk waɗannan sinadarai ɗin nan na magana.
Mm. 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 Mm.
To a lokacin ita kuma wannan zuciya ɗin za ta fara aiki.
Mhm.
Za ta fara bugawa a hankali a hankali ita ma wannan zuciya ɗin. Sannan kuma kamar ita wannan bugun zuciya ɗin, kamar yadda muka ce a hankali a hankali, kamar kashi 2 cikin 100 za ta fara aiki. To kin ga akwai sauran aiki kenan.
Akwai saura.
Tunda a cikin kashi 100 an cire kashi 2, kin ga akwai aiki ba ɗan ƙarami ba.
Mm.
To sai aka ce a wannan kuma wata ɗin ake sa ma yaro ruhi.
Mhm.
Ruhin yaro a lokacin ne ake sa mashi ruhi a jikin shi. Kuma shi wannan ruhi ɗin a lokaci a hankali a hankali zai riƙa motsi. Kenan lokacin ne za a ɗan fara jin motsin yaro.
Mhm.
Lokacin ne mai ciki za ta fara jin alama lallai akwai wani abu a jikinta. Saboda tunda zuciya ta ɗan fara bugawa, sannan kuma ruhi ya ɗan fara motsawa.
Mm. Mm.
To kin gani mutum zai ji alaman cewa lallai akwai wani abu yauwa a tare da shi a lokaci ɗin.
Akwai wani abu.
Saboda za mu gani wasu ma lokacin da suke da ciki, kwata-kwata wasu za ki gani ba su gane cewa suna da ciki.
Mm. Mm.
Sai ki gani sai lokacin da aka je asibiti, lokacin da likita ya tabbatar masa da cewa lallai akwai ciki, sai ki ga a lokacin ne to in aka duba sai a gani ai yaron ma ya shiga wata na huɗu.
Mm.
Amma su iyaye ba su da labari. To a lokacin ma da suka samu labari zai iya yiwuwa ko irin ɗan motsi ne ta fara ji haka a cikinta.
Mm. Mm.
Tunda lokacin aka ce an halicci ruhi, ruhi kuma ya ɗan fara motsi, sannan kuma ita ma zuciya ta ɗan fara bugawa.
Mm. Mm.
To zai iya yiwuwa a wannan lokaci ɗin ne ta fara jin wannan motsi ɗin a jikinta.
Bugawa.
Suka tafi likita.
Mm.
A lokacin da suka je likita kuma ya tabbatar masu cewa ai yaro ne a cikin cikin mahaifiya. Sannan kuma har ma yaron gashi a ce ya shiga Ya kai wata na huɗu, wata huɗu.
Wata na huɗu.
To kin ga wannan ba ƙaramin girma da hikima ba ne ba na Allah ta'ala, wanda wata baiwa ce Allah ta'ala yake ma bawan shi.
Mm. Mm.
Wanda wannan baiwa ɗin ba kowa yake yi mawa ba.
Mm.
Sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa yake ma wannan baiwa ɗin.
Mm.
To kin gani in Allah ta'ala ya ba mu sai mu gode mashi.
Haka ne.
To shine aka ci gaba da cewa a abubuwan da ya kamata ita wannan mai ciki ɗin wata 4 ɗin ta riƙa yi.
Mm. Mm.
Shine aka ce a ranakun Juma'a da Alhamis. Masu kallo sun ce to wannan me ke faruwa a waɗannan ranaku ɗin ne?
To ai su ne za a.
Yauwa, saboda duk ranakun da muke ambata za mu ji ana ta magana ne akan cewa ranar Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a.
Mm. Juma'a, Alhamis. Mm.
To mutane za su iya mamaki akan cewa lallai to za su iya gano cewa to lallai waɗannan ranaku ɗin suna da muhimmanci.
Mm.
Saboda duk waɗannan abubuwa ɗin za mu gani kawai ranakun Alhamis da Juma'a ne ake magana. Kuma zai iya yiwuwa har ƙarshen wata 9 ɗin abin da za a dinga magana akan shi kenan, zai iya yiwuwa haka.
Mm. Haka ne. Alhamis da Juma'a. Sabida girman watan kenan za ce kwanakin?
Yauwa, saboda waɗannan kwanaki ɗin, muhimmancin waɗannan kwanaki ɗin Alhamis da Juma'a.
Mm. Mm.
Saboda muhimmancin su ne zai wannan ake ta cewa ranar Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a.
Mhm. Mm.
To wannan ma dai Alhamis da Juma'a za a karanta suratul Dahar za a karanta.
Mhm.
Sannan gaba ɗaya sallolin ranakun a surorinsu za a karanta Suratul Qadar. Kenan duk sallolin da mutum zai yi gaba ɗaya salloli ɗin zai sa Suratul Qadar a ciki ya karanta da ita.
Mhm.
A raka'a ta ɗaya amma. A raka'a ta farko kamar yanzu idan mutum zai yi sallah azahar, a raka'a ta farko zai karanta Suratul Qadar, a raka'a ta biyu kuma zai karanta Suratul Kautsar.
Mhm.
Raka'a ta farko ya karanta Suratul Qadar.
Mm.
Raka'a ta biyu kuma zai karanta Suratul Kautsar a wannan lokaci ɗin. To sai bayan an gama yin ita wannan salloli ɗin, so sannan sai mutum ya yi salati.
Mm.
Mutum zai karanta salati, zai yi salati ga Annabi, amma shi ba a faɗi adadi ba bayan an gama waɗannan salloli ɗin.
Mhm.
To bayan ya gama wannan salati ɗin ne sai ya karanta wannan addu'a ɗin.
Mm.
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To zai yi wannan. Sannan kuma sai ya karanta astaghfirullah rabbi wa atubu ilai. Su kuma aka ce wannan sau 7 zai karanta shi wannan istighfari ɗin.
Mhm.
To sannan sai aka ce abubuwan da mai ciki ya kamata ta ci.
Ta ce.
Yauwa. Kenan kawai nan guraren a dukunkule abin da za mu yi magana akan abubuwan da ya kamata ita wannan mai ciki wata 4 ta yi. Na farko za ta cikin sallolinta.
Mm. Mm.
A cikin wannan salloli ɗin in azahar za ta yi a cikin sallah azahar in raka'a ta farko za ta karanta Suratul Qadar. Sannan kuma a raka'a ta biyu za ta karanta Suratul Kautsar.
Mm.
To ita ma haka.
Sai ta yi addu'a kuma.
Yauwa, sai ta yi wannan, sai kin ga raka'a biyu kenan. To raka'a ta uku ma haka.
Mm.
Suratul Qadar, raka'a ta biyu ma, raka'a ta huɗu shi ma za ta karanta wannan Kautsar ɗin. Kin ga kenan a gaba ɗaya wannan salloli ɗin nata yauwa, yauwa.
Salloli azahar da la'asar duk sanda ta karanta.
Duk lokacin da za ta karanta waɗannan, yauwa, gaba ɗaya sallolinta na wannan wata ɗin, na wannan wata ɗin na huɗu abubuwan da za ta riƙa karantawa kenan.
Raka'o'i da suke da surori kenan. Mm. Mm. Mm.
A Alhamis da Juma'a amma.
Mhm.
Ba kowace sallah ba. Kin ga ba kowace rana ba kenan. Duk ranakun Alhamis da Juma'a ne za ta karanta waɗannan abubuwa ɗin.
Ba kowane rana ba?
Yauwa, ba kowane rana ba za ta karanta. To sai abubuwan da sai wannan addu'a ɗin da muka karanta wadda ita mai ciki ɗin za ta karanta, sai istighfari da aka ce ta astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi za ta karanta su 7.
Mm. Mm. Mhm.
To sannan sai ta addu'o'inta, sai ta shafa sai ta tashi. To sai aka ce abubuwan da mai ciki ya kamata ta ci. Mai ciki za ta ci tuffa mai zaƙi da zuma da kuma ruman a farkon wata ɗin zuwa ƙarshen shi.
Mhm.
Abin da za ta ci kenan tun daga farkon wata na huɗu har zuwa ƙarshen wata.
Mm. Ya bambanta da na uku kenan. Tunda na uku an ce ranar Alhamis kawai za ta rinƙa cin
Yauwa, kin ga yauwa, ranar Alhamis kawai za ta riƙa ci, kin gani. To wannan shi kuma aka ce tun daga farkon wata za ta riƙa cin wannan tuffa ɗin da wannan ruman ɗin za ta riƙa sha.
Mm. Tun daga farko. Mm. Mm.
Tun daga farkon wata zuwa ƙarshen wata. Sannan kuma akwai sallar dare wanda ake so a kullum ta riƙa yi. Tun daga shigar wannan wata ɗin na huɗu, yauwa, har zuwa ƙarshen shi.
Na huɗu kenan.
Ta ƙoƙari ta riƙa yin sallar dare.
Mm.
Amma idan zai yi, saboda ba wajibi ba ne ba.
Mm.
Kada mutum ya ce to tunda an riga an ce zai iya tunanin cewa to wajibi kenan ana nan ake magana, to nan ba wajibi ake magana ba.
Mm.
Idan ta ga za ta iya yi, ta yi.
Mm. Inda yawanci ma ai masu ciki ba su cika bacci da dare ba.
Yauwa. To kin gani a wannan lokacin mutum zai iya yin amfani da wannan lokaci ɗin.
Mm. Mm.
Saboda lallai masu ciki wasu ba su cika yin bacci ba. Za ki gani mutum ya kwanta amma yana ta juye-juye bacci ya kasa zuwa mashi.
Yana ta juye. Mm.
To madadin mutum kawai ya zauna ya dinga wannan juye-juye ɗin sai ya tashi ya yi aikin lada abin da zai samu lada a kan shi zai ƙara ma kanshi lafiya kuma sannan da yaron shi.
Mm. Zai amfanar da.
Zai amfanar da kanshi da kuma yaron shi.
Mm.
To sai ya riƙa yin wannan. Sai ta riƙa yin sallar dare amma idan zai yiwu.
Mm.
Idan shi wannan sallar dare ɗin tana son ta yi, ana so tsakiyar dare ta tashi.
Mm.
A tsakiyar dare ake so ta yi wannan sallah ɗin ba wai ƙarshen dare ba.
Mm.
Amma idan tsakiyar dare ɗin ba zai yiwu ba ta tashi to ba laifi ta yi shi ƙarshen dare.
Mm.
Ba laifi ta yi shi a ƙarshen wannan dare ɗin. To amma lallai ana son ta riƙa yin wannan sallah ɗin ta dare a kowane lokaci.
Mm. Mm.
Farkon wata zuwa ƙarshen wata ta daure ta riƙa yin wannan sallah ɗin ta dare.
Mm.
To sannan aka ce to sai ta samu dabino guda biyu.
Mm.
Idan ta samu wannan dabino ɗin guda biyu sai ta karanta suratul Tin ta sha. Amma kafin ta ci wannan dabino ɗin za ta karanta ita wannan suratul Tin ɗin yauwa i.
Mm. Suratul Tin.
To bayan ta ci wannan dabino ɗin, ai bayan ta karanta wannan sura ɗin to sannan sai ta ci wannan dabino ɗin.
Dabino.
Yauwa.
Mhm.
Kuma kafin ta ci komai za ta yi shi, za ta ci.
Mm.
Kafin ta ci komai za ta ɗauki dabino ƙwara biyu ta ci. Ta karanta wannan suratul Tin ɗin sannan ta ci wannan dabino ɗin.
Mhm.
Idan mutum ya gama kalaci sannan ya tuna bai ci ba to kawai ya bar shi.
Mm. Mm.
Kuma ko kuma zai dai iya ci ɗin amma dai almuhimmi dai ga dai abin da aka ce.
In ya ji wani yunwan sai ya ci kenan.
Yauwa yi amma dai almuhimmi dai cewa aka yi lokacin da mutum ya tashi bacci kafin ya ci komai to ya ɗauki wannan dabino ɗin ya karanta wannan suratul Tin ɗin sannan sai ya tofa ma dabino ɗin sai ya ci wannan dabino ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma akwai ɓaure.
Ɓaure.
Ɓaure. Ana son mace ta riƙa cin ɓaure shi ma da safe. Ta samu ɓaure ta riƙa ci. Sannan kuma kafin cikin ya kai wata 4,
Mm.
lokacin da cikin wannan ya kai wannan wata, yauwa ya cika wata 4 da kwana 10.
Ya cika huɗun kenan.
To a lokacin ita wannan yana da kyau su zaɓa mashi suna.
Mm.
Kafin dai cikin ma a ce ya kai wata 4 da kwana 10 ya kamata a ce sun san wane irin suna za su sama wannan yaron da za su haifa.
Ma'ana dai su fitar in mace ce wacce suna za a sa mata, in namiji ne.
Saboda yauwa in mace ce wane suna ne ya kamata a sama wannan macen, haka in namiji ne wane suna ne ya kamata su sa mashi.
Mhm. Mm.
Duk da dai yanzu za mu ga dama an riga an ci gaba. Wasu ƙasashen da suka ci gaba za ki gani kafin lokacin da aka samu ciki, lokacin da ya kamata a gane cewa wane yaro ne a cikin mace ce ko namiji ana zuwa a aje a yi awo za a faɗa maka cewa to ga yaron da za ka haifa namiji ne.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga to kin ga kenan idan aka riga aka faɗi ma mutum me zai haifa to kin ga kenan in namiji ne mutum ya riga ya san namiji ne zai haifa.
Mm. Mm.
To shi kenan sai ya ɗauki suna sai ya sa mashi kafin wannan wata 4 da kwana 10 ɗin ko kuma lokacin da ciki ɗin ya wata 4 da kwana 10 sai ya sa mashi wannan suna ɗin.
Sai ya sa. Mhm.
Sai ya sa ma wannan yaro ɗin suna ɗin. To wannan kenan a wata na 4 kenan abubuwan da ya kamata ita wannan mai ciki ɗin ta yi.
Huɗu kenan.
To sai mu je wata na 5. Shi kuma a wata na 5 menene ya kamata ita wannan mai ciki ɗin ta riƙa yi?
Mm.
A menene ake haifa kai a wannan lokaci ɗin?
Mm.
To a wannan wata ɗin shi kuma lokacin ne yaro zai fara motsi sosai. Wato a farkon wata, a farkon wannan wata ɗin. Wata Yauwa eh.
Na 5 kenan. Mm.
Daga a cikin sosai zai riƙa motsi yaro a cikin wata na 5. Mahaifiya za ta riƙa jin motsi sosai a cikin cikinta na wannan yaro ɗin.
Mm.
To sannan lokacin ne za a halittar mashi yatsu da ƙafafuwa. To a lokacin ne ake halittar waɗannan abubuwa ɗin, yatsun shi. Kin ga to a lokacin ne uwa za ta riƙa jin nushi a cikin cikinta. Saboda wani lokacin za ki ga idan yaro yana mutsul-mutsul, ya wuntsula nan ya wuntsula nan, sai ki ga wani lokacin akan ɗan buge uwa.
Mm. Mm.
Irin lokacin da yaron nan yake ta abubuwa haka, yake ta motsi sosai a cikin, to lokacin ne wata na biyar.
Mm. Mm.
Saboda lokacin an halittar mashi hannuwan shi, yatsun shi, an halicci yatsun shi, yauwa, da ƙafa ɗin shi an riga an halicce su a wannan lokacin ɗin.
Yatsun. Mm. Lokacin.
I to kin ga su ma waɗannan wasu kuma a lokacin wannan fatar jikin yaro ɗin za ta ƙara bayyana.
Mm. Mm.
Kin ga kenan a wancan wata ɗin da muka faɗi lokacin da an halicce ta ne, amma zai iya yiwuwa ba ta bayyana ba sosai.
Mm.
To a wannan wata na biyar ɗin a lokacin ne ita wannan fata ɗin za ta ƙara bayyana.
Mm.
To kuma a wannan lokacin a hankali a hankali ita wannan fata ɗin za ta zama ja kamar yadda shi wannan littafi ɗin ya faɗi.
Mm.
To za mu yi tunanin mu ce to a da fata wace iri ce?
Mm.
Tunda a yanzu an ce a lokacin ne za ta fara zama ja.
Mm.
Kenan wannan hasken da ake haihuwar jariri da shi, shi ne zai iya kasancewa.
Mhm.
Daga baya yaro in sai ya koma yanda yake.
Mm.
Misali kin ga yaro yana caccanzawa. Wani yaron a haife shi da haske sosai amma daga baya sai yaro ya zo ya kasance ya yi baƙi.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga ya canza kenan.
Mm.
To lallai za mu iya sai mu yi tunani akan cewa to a da yaro wace irin kala ce yaro yake?
Mm.
Fatar shi wace iri ce? Wanda a wannan wata na biyar ɗin gashi an ce a lokacin ne fatar shi za ta yi ja.
Mm.
Za ta yi ja a wannan lokacin. To a lokacin ne kin ga wannan ja ɗin da ake magana lokacin ne fatar za ta yi haske.
Mm.
Kenan za ta fito sosai lokacin fatar shi za ta fito a jikin shi. To a ƙarshen wata ɗin kuma akaifar yaro za ta fito.
Mhm.
Akaifa ta jikin yatsun wannan yatsun yaro, yauwa, ƙumba kenan, masu cewa ƙumba.
Ƙumba kenan.
Da ƙumba dai da akaifa duk abu ɗaya ne.
Mm. Duk abu ɗaya.
To yauwa, to kowace irin Hausa mutum yake ji, to kin ga dai abubuwan da ake wannan halitta, to a lokacin ne ake wannan. To a wannan wata ɗin yaro zai riƙa jin magana. Idan mutum ya yi magana da ƙarfi yaro zai ji wannan magana ɗin a wannan lokaci ɗin.
Mm. Mm.
To kin ga me maganar mu ta farko akan cewa
Zai koma abubuwan da ya kamata ta kiyaye.
yauwa, abubuwan da ya kamata mace ta riƙa yi a lokacin da tana da ciki. Idan da mutum bai da ƙwarin gwiwa na karanta Alƙur'ani, na yin wasu abubuwa, to a wannan watan lallai ya kamata ya riƙa yin shi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda a wannan wata ɗin ne yaro zai riƙa jin magana.
Mm.
Kowace irin magana mace mai ciki ta yi yaro zai ji, zai isan ma yaro, yaro zai ji.
Mm.
To shine aka ce a lokacin idan mutum yana son ɗanɗan shi ya kasance ya hito mai Alƙur'ani, yaron ya kasance dai kamar
Ahalinsa.
ahalin Alƙur'ani ne ko kuma mahaddacin Alƙur'ani. Kuma muna maganar mahaddacin Alƙur'ani ba wai a lokacin da aka hiddo da yaron ba kawai sai a ji ya girma kawai ba tare da ya je makaranta ba ko wani abu.
Ana samun wa'innan amma baiwa ce ta Allah.
Yauwa, waɗannan baiwa ce, to a nan mu dai ba wannan muke magana ba.
Mm.
Lokacin da mace take da ciki, lokacin da ya kai wannan wata ɗin ta riƙa wannan karatun Alƙur'ani ɗin, to zai riƙa ji ma yaron saboda yaron ya fara jin magana.
Mm. Mm.
A lokacin da take yin wannan karatu ɗin yana je ma yaro, kin ga yaro kenan zai fahimci menene ake yi, menene uwar shi take yi, mahaifiyar shi take a wannan lokaci ɗin.
Ake. Mm.
To idan mutum yana son yaron shi ya zamanto mahaddacin Alƙur'ani ko mai karanta Alƙur'ani, to sai ya dage.
Mm. Mm. Mm.
Ya riƙa karanta Alƙur'ani sannan kuma yana kunnawa kamar yadda muka yi a baya magana a baya akan cewa yanzu wannan lokacin, wannan zamanin da ya zo na waɗannan abubuwa ɗin na ci gaba da muka samu.
Mm. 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 Na cigaba.
Cikin wayarka, cikin wayarki za ki iya sa Alƙur'ani.
Mm.
In kin ga dama, in kina so za ki iya sa na rubutu kawai wanda za ki buɗe kawai ki karanta.
Mm.
Ko kuma za ki iya sa wanda yake na murya ne, wani ne yake karantawa.
Kuma duka biyun ma.
Ko ma duka biyu ɗin mutum ya haɗa, kana kallo kuma kana ji.
Mm. Mm.
To wannan yaron yake isan mawa, shi kake taimako. Wannan yaron da ke cikinka, ke cikin mace, shi take taimaka mawa saboda yana jin wannan karatun Alƙur'anin da take yi.
Mm. Mm.
Shi yasa aka fi so ta riƙa karanta Alƙur'ani ɗin a kowane lokaci. Har da aƙalla malama mace mai ciki ta cire awa 2 ko awa 1 gam ba abin da take ji sai karatun Alƙur'ani ko ba abin da take karantawa sai Alƙur'ani saboda taimaka ma wannan yaro ɗin.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ko da bacci za ta yi, ana so sosai, yana da muhimmanci ta kunna Alƙur'anin nan ta kwanta tana jin shi har bacci ya kwashe ta.
Mm. Mm.
Sannan kuma a lokacin da za ta ji wannan Alƙur'ani ɗin, yana da kyau wannan in ta matsa kusa lokacin da ta kunna, in rediyo ce gare ta, rikoda ce ta sa ta kunna kaset ɗin Alƙur'ani, to ta matso kusa ta riƙa jin wannan abu.
Mm. Mm. Mm.
Ko da a ce ba ta matsa kusa ba, to ta ƙara ƙara sosai yanda ko ina take wannan abun zai isan mata.
Yanda zai isa.
Idan mutum yana son yaron shi ya kasance ɗan ɗa na gari, yaro ya tashi baya ƙarya, baya zagi, su gulma da dai irin waɗannan abubuwan marasa kyau, yauwa waɗannan munanan ɗabi'u ɗin.
Mm. Munanan ɗabi'u dai.
To mace mai ciki a lokacin da cikinta ya kai wannan wata na biyar ɗin, ta guje shi, ta kiyaye.
Ta kiyaye sosai.
Ta kiyaye yin gulma. Duk inda ya kasance idan ta je wannan guri ɗin gulma ce za a yi, to lallai kar ta je gurin, ta kiyaye.
Mm. Mm.
Sannan kuma ko da ba ta je gurin ba, ita tasowa aka yi aka zo gurinta, to ta yi ƙoƙari ta canza wannan maganar da aka kawo mata yauwa zuwa wani zance ɗin.
Mm. Zuwa wani zance.
Ba dole ba ne ba sai ka yi wannan majalisi ka je wani guri ka je mutane sun taru ana maganar wani ne, tashi ka bar gurin ko kuma canza masa magana.
Mm. Mm.
Idan ka yi iya bakin ƙoƙarin ki, kin yi kin yi kin kasa canzawa, magana ta ƙi canzuwa, sun dai koma dai akan dai wannan abin da su suke son su tattauna akan shi, tashi ba su guri.
Mm. Mm.
Ba ki iya tashi ki ba su guri, kunna karatun Alƙur'anin ki, kina da abin sawa ga kunne, ki sa ki ci gaba da yi.
Saka.
Ba ki da wannan, kina da carbi a hannu, ba ki da carbi, ci gaba da salatin ki ko ki ci gaba da hadda.
Mm.
Aƙalla akwai surorin da kika haddace na Alƙur'ani, ko da a ce ka surorin nan ne ƙananu waɗanda muke karantawa yauwa a su wannan a sallah.
Mm. Ko ƙwara ɗaya ce. Mm.
Qul huwallahu ahad, inna a'tainakal kautsar. Waɗannan abubuwan ci gaba da ambatansu, ci gaba da karantawa, ci gaba da ambatan Allah.
Mm. Mm.
Kin ga kenan mutum bai ji ba, balantana har ya sa baki. Haka yaron cikin shi bai ji ba. Yaron cikin shi abin da kawai zai riƙa ji wannan karatun da take yi ko wannan addu'o'in nan da take ko wannan salati ɗin da take shine yake ji.
Mm. Mm.
Sannan ta guji ƙarya.
Mm.
Duk abin da za ta faɗi, ko da kashe ta za a yi a tsire ta, ta fito ta faɗi gaskiya. Kada ta yi ƙarya a lokacin da take ɗauke da wannan ciki ɗin.
Wannan cikin.
Musamman da ya kai wannan wata ɗin, wata na biyar, lokacin da yake jin komai da komai.
Mm.
Ta guji yin ƙarya. Duk abin da za ta faɗi, ta faɗi gaskiya. Kada ta yi ƙarya a ciki.
Mm.
Zagi, waɗannan ƙunduma-ƙunduman zagin da za ki ji mutanenmu suna yi, lallai a guje su.
Mm. Ma'ana yana tasiri ke.
Yana tasiri, yaro zai taso yana zagi. Akwai abin da yake tasiri da yawa idan aka haifi yaro. In muka ci gaba da akan bahasin akwai abu ko lokacin da in aka haifi yaro, yaran unguwa suna tasiri, yaran da suke shigowa suna zage-zage.
Mm. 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 To in mun kai nan kenan za a yi mana bayani.
Yauwa za mu yi magana akan wannan, amma yanzu maganar da muke yi maganar zagi, ita kanta ta guji yin zagi.
Mm. Mm.
Waɗannan ƙunduma-ƙunduman zagin idan mace tana yin su, zagi dai, ta guje shi.
Mm.
Idan kau ba haka ba, yaronta zai fito yana yin zagi.
Mm.
Saboda ai ɗabi'a ce. Kamar yadda can baya na san mun yi magana akan cewa akwai wasu ɗabi'u waɗanda yaro yakan ɗauko.
Mm. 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 Mm.
Yanzu yaro idan yana yin abu, da an ga yaro za a ce ai baban shi ya ɗauko ko kuma a'a maman shi ce ya ɗauko.
Mm.
A ce ai ɗabi'an maman shi haka take.
Mm.
Idan yaro shiru shiru yake baya da hayaniya, za ki ji an ce ai maman shi ma haka take ko a ce baban shi ma haka take, haka yake.
Mm. Hayaniya. Mm.
Kin ga kenan ɗabi'a iyayen shi ce ya ɗauko.
Mm.
Haka kuma idan ƙiriniya yaro gare shi, za ki ji an ce ai haka mahaifiyar shi take ko haka mahaifin shi yake.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kenan ba ƙaramin tasiri yake yi ba a lokacin da mahaifiya take ɗauke da ciki. To ta guji yin zagi. Haka gurin kuma idan wani guri ta je ana yin zagi, ta bar gurin.
Tabbas.
Saboda ai yaron zai iya ji. Kuma sannan a tunda me yasa yaro zai iya ji? Lokacin ake halittar ma yaro ƙwaƙwalwa. Lokacin ƙwaƙwalwar shi ta buɗe.
Mhm. Ta buɗe kenan.
Ita wannan ƙwaƙwalwa ɗin a lokacin garau take. Komai yaro yana ji. To a lokacin da yaro ya ji zai ajiye ne. A ƙwaƙwalwar shi zai ajiye shi wannan abin da ya ji. Zai ajiye shi a cikin ƙwaƙwalwar shi.
Mm.
Kenan ba zai fita ba. Saboda kin ga dama a lokacin musamman idan muka je gaba za mu ji an ce ai yaro ƙwaƙwalwar shi a lokacin a wannan free take.
Mm. Mm. Mm.
Komai aka faɗi ɗauka yake wannan yaro.
Ɗauka yake.
To a wannan lokacin ma lokacin da yaro yake ciki, kada ka ce ai yaro yana ciki bai san komai ba tunda bai hito duniya ya ga me ake ciki ba.
Mm.
Bai sani ba.
Mm.
A'a. Lalle a wannan lokacin da yaro ya fara jin wannan magana ɗin, yaro ya sani, yana ji.
Mm.
To lokacin da ya ji wannan zagin zai ajiye a ƙwaƙwalwar shi.
Mm.
Sai ki ga yaro ya taso yana yin wannan zagin. A ina ya ji?
Mm.
Mahaifiyar shi lokacin da take ɗauke da cikin shi take yi ko kuma mahaifin shi yake yi a cikin gida lokacin.
Yauwa, abin da zan iya kira kenan in ke so in ce malama, babu wani kira da zaki ga mazaje tunda su ma ya kamata su rinƙa taimaka ma matayensu saboda su rinƙa kiyaye wasu abubuwa, don waɗannan abubuwan da kika lissafo sai wasu abubuwan sai da taimakon mazaje.
Yauwa. Mahaifin sosai. Sosai. Sosai, sai da taimakon mazaje.
Saboda a lokacin mace za a iya cewa jikinta yana da rauni. To wani kira zaki ga mazaje kafin lokacin mu ya ƙare? Mun baki ɗan mintuna ɗaya haka.
To abin da zan yi magana a kan shi kamar yanzu.
Mm. Da su kuma matayen ka a ce maza kuma matayen su ce to ai dama an ɗora muku.
Yauwa. Sosai haka ne.
Mm.
To abin da za mu yi magana a kan shi kamar jawo hankalin da za mu yi ga al'umma cewa tunda a wannan dai wata ɗin da muke akan cewa wata na biyar.
Mm. Mm.
To kin ga ko lokacin da muka fara bahasin mu muna magana ne akan cewa tun daga farkon ciki a riƙa kiyayewa.
Tarbiyya. Mm.
To lallai tun daga farkon shi kai wanda kake mai gida ka riƙa taimaka ma iyalinka akan cewa ta kiyaye waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Ko da a ce ta riga ta saba da yin zagi, ta riga ta saba da ƙarya, to ka ƙoƙari ka riƙa tausasa ta a lokacin da ta ɗauko za ta yi, ka tuna mata cewa akwai wani abu wanda yake tare da ita.
Mm. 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 Mm.
Ta sani cewa ba ita kaɗai ba ce ba a wannan lokaci ɗin, tana tare da wani abu.
Tare. Mm.
Kuma sannan wannan abun da take tare da shi zai iya ɗauka.
Mm.
Kuma kai ma haka mai gida.
Mm.
Ko da a ce kana yin zagi, to lallai lokacin da iyalinka suke ɗauke da wannan juna biyu ɗin, ka guji yin zagi, ka guji yin ƙarya.
Mm. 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 Mm.
Saboda yaro idan aka haife shi zai iya tasowa da irin waɗannan abu, waɗannan ɗabi'u ɗin.
Mm.
Ya kamata a ce gidan da ya kasance mai ciki take a kowane lokaci a riƙa jin sautin Alƙur'ani yana tashi.
Mm. Mm. To mun gode malama, insha Allahu lokaci ya mana halinsa a nan.
To,
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu inda malama ta yi mana bahasi sosai akan watannin mai ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin ni da na gabatar da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, muke ce muku ma'assalam.
Ah.